Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Khadija ce take kallon hotunan wayar Dr. Zara, ta ci karo da hoton da ya sa ta firgita. Tunaninta ya ƙaru. Murza idonta ta yi tare da ƙwalla kira, gaba ɗaya suka nufo kanta da gudu. A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Hawaye suka fara ɓarkewa a fuskarta, miƙewa tsaye ta yi tana zagayen falon. Wai me ke faruwa ne? Kin kira mu baki ɗaya amma kin kasa ce mana komai. Me nake gani a idanuwanki Khadija? Yau ke ce kike kuka? Don Allah ki sanar da ni abin da ya sa ki kuka. Kin tayar min da hankali, kin sa na fara zargin kaina. Ashe kina tare da abin da nake so kuma na zo nema? Me yasa za ki min haka? Ko da yake na san ke ma na san baki da masaniya a kai. Don Allah ki min alfarma, ki sadaukar min da shi. Ni fa ban fahimci abin da kike nufi ba, ki yi min bayanin yadda zan gane. Cikin kuka ta runguma Dr. Zara tana cewa, ba wani ba ne gayen nan da nake baki labari illa dakta naki da kika ƙwallafa ranki a kansa. Bayan kin fita ne na ɗauki wayarki ina kallon hotuna, nan na ci karo da hotunansa. Na kuma tabbatar shi ne Dr. Nasir da kika jima kina bani labarinsa. A da na so na tozarta shi idan na yi karo da shi, amma yanzu ba na ganin zan iya ko da nuna shi da yatsa. Ta zame jikinta daga jikinta ta ce, kwantar da hankalinki ƙawata, yanzu lokaci ya ƙure da za mu zauna ni da ke muna wahalar da kanmu. Zan rungumi mijina hannu bibbiyu na kuma nuna masa ƙaunar da bai taɓa samu a wajena ba. Na san komai ƙaddara ne kuma ba mai guje mata. Wannan ita ce tawa, kuma na ɗauka dama ni dakta baya ta tawa, ni ce dai nake son masu wani ƙoshin wahala. Na jima ina da ƙunshi a kaina, amma daga yau zan rarrashi zuciyata da kuma ba ta haƙuri. Duk abin da ake a kan idon Yusra aka yi shi, nan ita ma hawaye suka cika mata ido. Ta ƙarasa inda suke ta dafa kafaɗar Dr. Zara ta ce, ki yi haƙuri da abin da ya faru, kin ga kin makara, ya kamata a ce yanzu kina wajen aiki. Kallonta Dr. Zara ta yi ta ce, ba na jin fita yau, zan sanar da sista ta karɓi aikina, ba na jin daɗin jikina. Haka kuwa aka yi, nan da nan ta kira ta ta kuma shaida mata yau ba za ta zo wajen aiki ba. Bayan lokaci kaɗan zuciyoyinsu suka fara samun nutsuwa, Dr. Zara ta ce, ki ba mu labarin gaye don mun matsu mu ji. Ai ya zama dole na sanar da ku komai, na san za ku fahimce ni. Suka buɗe kunne suna sauraron jin me za ta ce musu. A can ɓangaren su Ramla kuwa tuni sun yi nisa da soyayya ita da Kamal. Suna zaune a zauren gidansu cikin nishaɗi da walwala. Kamal ya dube ta ya ce, amarya, kin ga kuwa yadda kika yi kyau? Sai ka ce wata zinariya. Kin san tun yanzu ki fara ganin kanki a amarya. Dan ni yanzu na fara ganin kaina a matsayin ango. Sarkin zumuɗi, wato har ka zama angon Ramla kenan. Ai ka jira a ɗaura tukunna. Tab, ai ni da a ce yanzu ma za a ɗaura da na ji daɗi sosai. Don kin san ko yadda nake jin ki a raina? Me kika ce? Me kake ci na baka na zuba? Amma ka san ka shirya Aminiya, ka san Aminiyata tana da kishi, ba ta kuma ƙaunar zama da kishiya. Tun muna yara na san hakan, komai ma zai iya faruwa. Na san da hakan, amma Allah bai haramta mana aure ba.
Ina da damar da zan auro uku nan gaba, tunda kowa da halinsa zai zauna. To fa, ashe mata huɗu za ka aura? Ka ce na shirya zama da wasu nan gaba kenan. Haka dai hirar tasu ta kasance a wannan ranar, daga bisani suka yi sallama da juna. Shigarta gida ke da wuya kawu Mudi ya iso, ya dubi Baba Sa'a ya ce, "Ni fa Sa'a, zaman yarinyar nan ya fara isa ta. Ta kunne na ji ana maganar ta wai kin ƙi aurar da ita saboda kina samun kuɗi ta dalilinta." Maganar ta doki dodon kunnenta, ta miƙe tsaye ta ce, "Haba Mudi, yau kuma da wannan shirin ka zo? To na yarda da Allah ya yi min sakayya tunda ni ban san komai ba. Kawai dai kai ne kake son faɗa min magana. Za ka fake da cewa ka ji wasu na faɗa, ai ga ka gata ta faɗa maka da bakinta. Ke ma kin san ba zan faɗi ke ma kin san ba za ta faɗi gaskiya ba. Yanzu ina dosowa na ga wata babbar mota ta bar ƙofar gidan nan kuma na san daga wajenta yake. To idan bata fidda miji ba ni zan yi tallanta a masallaci." Ka san abin da kake faɗa kwa Mudi? ‘Yar tawa guda ɗaya ce za a yi tallanta a masallaci? To ba ta yi wannan lalacewar ba. Ka sani yadda kowa ya zaɓi son ransa ita ma haka za ta zaɓa. Daga yanzu kar ka sake furta mata irin kalaman nan, idan har kana son zaman lafiya. Da kake cewa haka, ina ‘yarka da ta gudu ta barka saboda baƙin halinka da kuma son ranka? Ramla da Zee sun zuba musu ido suna kallon ikon Allah. Nan ta kama hannun Zee suka shige ɗaki suka bar su a nan. Ka ga irin ta ko? Ka sa min a cikin tashin hankali, za ka sa ciwon ta ya tashi. Ka sani duk abin da ya same ka ya same ta kai ka janyo. Amma wannan matar kin fiye sharri, Allah ya saka min. Allah sarki ɗan uwana, da yana raye duk haka ba za ta faru ba. Ya saɓa babbar rigarsa yana goge guntun hawayen da ya ɗigo a fuskarsa. Zan bar miki gidan yanzu, amma kin san ba wanda ya isa ya hana ni shigowa a duk lokacin da na ga dama, sannan kuma ina nan akan bakana. Ya fice daga gidan yana mutsuka fuska. Nan ta ci gaba da aiwatar da aikinta tana ta surutai. A can ɓangaren Dr. Nasir kuwa tuni yana zaune kamar kullum a cikin ofis ɗinsa yana gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Ya ji shigowar saƙo cikin wayarsa. Ba tare da ya duba ba ya ja dogon tsaki. A can ɓangaren su Dr. Zara kuwa tun lokacin da Khadija ta fara ba su labarinta da Gaye wato Dr. Nasir suka yi matuƙar kaɗuwa da ji. Wannan kaɗan ne daga cikin tarihina da Gaye bayan ya rabu da ni da kowa ya kuma sa na bijirewa ummata da abbana, sai kuma na fara ganin sauyi daga wajen shi wanda ya yi matuƙar hargitsa ni. Ba ma wannan ba. Ta kurɓi ruwan da ke gabanta ta ajiye ta dube su ta ce, "Ku bari na huta yanzu, ji nake kamar zuciyata za ta fashe idan ina tunawa." Tun bayan komawar Kamal gida ya iske Hauwa tana faman jiransa, nan take shaida masa za ta gida ta duba Umma, sun yi waya ta ce ba ta jin daɗi. To ki bari mu yi sallah mu je tare, kin ga ni ma sai na duba ta, na jima ban je gidan ba, kin ga sai mu tafi mata da mai gidanta ta ga yadda ya girma. Ai kuwa gashi nan yana miƙewa tsaye sarkin ƙiriniya, dan baka ga irin ɓarnar da ya min ba ɗazu. Ai na faɗa miki ki daina sakin sa yana yaro ko.